Wahala. Sanya Ali da sahabihi gaba ɗaya jumla, har da wacce nake so nake yabo na na batula. Muna cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Zamanin ya zo gaskiya tana ta kwarara, masu ƙarya kuwa sun fake da neman shahara. In ka bar Allah to ko za ka riski asara, mu ko duk rintsi san ba za mu bar ka ba mai faira. Zan yi zance na ne akan uban alkhairi, wanda duk wanda ya bi shi shi yake tasiri. Baba Gausul Agwa su garkuwar jariri, sun buga sun ƙyale shi masu yi masa inkari. Muna na cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Ni ina inkarin ku masu aibata shehu, kun fake da ma'aiki kuna ta zagin shehu. To a hirbar Ramade yana cikin musubahu, sai ku shirya mai za ku ce a haƙƙin Allahu. Rabu yi magana kan kuma su ja da wali, ai hadisi ne ma ku bincika shi sahihi. Zan yi yaƙi da duka wanda yake wali, kun biya kuma kun san hakan kuke kauce layi. Muna na cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Shehu dai sirrin Rabbu ne a gaishe a bar shi, dan halak baya yin musu cikin matsayin shi. Annabin ne ya ɗaga shi ko ina aka san shi, ko ku so shi na ce ko ku ki shi mu dai mun so shi. Shehu Barhama shi dai kawai idan kun gane, bayyanarsa cikin kaunu na nufin tsira ne. In ka so shi ka raɓe shi za ka san falala ne, sai ka sadu da Allah kalau ubanmu isasshe ne. Muna na cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Ga gwanin soyayyar uban halittan Allah, Shehu ya yi fana'i cikin ma'aikin Allah. Baya ji baya gani fa sai a manzan Allah, lafiya shiryayye shirin ilahu uban faila. Jarumi bajiman hadimi ina na biyunka, kaulahi kai ɗaya kai kaɗai ka hau girmanka. Ban ji kuma ban ga waninka ya kusanci isarka, babu wanda ya san zahirinka balle ɓuyanka. Muna cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Mu a soyayyar shugaba muna da gwaninmu, tun da dai shehu shi ya zan uba a gare mu. Mun yi tatil da hubbu ya ji kaya ba mu, arzikin halarori farin gani sannu imamu. Ga abin so ta yau ko zan ki mai soyayya, in ka je babu shi a radu dole ka juya. Shehu ne gausi ko ku ce da shi gausiya, alamul ulama ta kamar mu amsar tarbiyya. Muna na cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Rayuwa ta da kai na rayu gagara gasa, son ka ya zan fitila gare ni ya in yasa. Duk maki shehu to kawai ya kama gabansa, min ya hannun riga kowa ya dan ubansa. Ga wasu can suna ta jawo kansu bala'i, so suke wai mu barka mu ko mun yi fana'i. A cikin shehu tun azal muka yi baƙa'i, na yi mu sai shehu za mu bi shi dukan sa'i. Muna na cikin kashe gausul wakati, duk wuya duk daɗi ba za mu bar ka ba in yasi. Ni fa soyayyar makuci ni yanzu na fara, ko in ce ban fara ba yanzu dai zan fara. To ku ƙara shirin jahilai shirin ku ku gyara, za mu so shehu da gaske mun guje dukka asara. Sannu mai Allah, kaulahi na manzan Allah, shehu gar na kaɗi sannu mai cika da jamala. Mai rijalai barhama mai duwatsun Ba ina madadin shi. In akwai na biyun Shehu to ku zo ku faɗe shi. Shehu shi shi ne shi, wani shi zero sunan shi. Baya in ya zauna kalau masoyin Gibrima. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Garkuwar Shehu Atiku Shaikhana Ibrahima. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Za mu je ka ci gabas da yamma ya baban umma. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu kai mini komai ka ƙara ƙara min himma. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu sai ta ni cikin ka kar ka bar ni na kauce. Shehu sirrin da ka bani kar ka bar su su ƙwace. Shehu yadda na faro da san ka yarda na zarce. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu bar ni cikin masu san ka dan zatin Allah. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu bar ni cikin hadiman ka dan manzan Allah. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu bar ni cikin masu son ka dan Shek Abdallah. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu yarda da ni dan Ummu Hani in yas faila. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu kai min dafa in ka dan Fatihatu mai cota. Ko wuya ko daɗi ba za mu barka ba in yasi. Shehu kai min jalabun ka ko